Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barka da zuwa channel ɗinmu ta Arewa Crypto Hub. Insha Allah zan yi ma bayani dalla-dalla yadda za ka je ka bunƙasa yawan seed ɗinka kamar yadda na yi alƙawari a baya. So kamar yadda kake gani a nan wajen, ga wata jaka can na saka kibiya a jiki. So wannan jakar ita ce ake kira inventory. Duk wani asset da kake da shi, worm ne za ka gan shi a wajen, in ka egg ne za ka gan shi a wajen, in bird ne ma haka. So sai ka taɓa wajen egg ɗin nan. So idan kana da egg a inventory ɗin nan, a nan za ka gan shi. Za ka gan shi a nan wajen. Sannan kuma waɗannan su ne worm ɗin da nake da su. Waɗannan siyan su ne saboda duk worm ɗin nawa sun ƙare, bird ɗita ta cinye su. So saboda haka na siye su. So dole ne ma idan za ka samu seed ɗin da yawa, to kana buƙatar sai ka sayi worm, saboda za a wayi gari duka tsuntsayen naka sun cinye worm ɗin. So zan nuna ma yadda ake siya. So za ka taɓa kan egg ɗin nan. So kun gani yanzu ina da extra egg guda uku, amma dukkaninsu common common ne. So gaba ɗaya 80% na mutanen da suke mining ɗin seed suna da wannan extra worm ɗin. Shine amfanin percentage ɗin da kake gani an sa a nan, 80% suna da shi. Kun ga kenan ba shi da daraja sosai. Idan da zan yi hatching ɗinsa in ƙyanƙyashe shi, ƙaramar tsuntsuwa zai bani. So sai kuma bird, ga shi nan bird a gaba. In kana da egg za ka zo a nan wajen za ka gan shi. Tsuntsayen ka ma in kana da su a nan za ka gan su. So kamar yadda kuke gani, ina da tsuntsaye guda huɗu: akwai sparrow, akwai penguin, duk waɗannan 80% na waɗanda suke mining ɗin seed suna da shi. 80% of user seed have this sparrow and penguin, then parrot and owl. While parrot 16% have it and the owl 3.4%. That is why owl is the leader. So saboda haka shi yasa nake da ita a nan wajen. Za ku gani ita parrot ita ce take jagorancin gaba ɗaya hunting ɗin idan za a fita, in suka tashi fita. So wannan shine ɗan description akan yadda abin yake. To sai kuma abu na gaba. Abu na gaba shine na ɗan je na dawo ne sakamakon na ɗan katse bidiyon, amma yanzu zan ɗora. Abu na gaba shine ya za ka samu wannan ƙwan idan ka duba inventory ka ga babu shi? To na farko akwai hanya guda wasu hanyoyi. Na farko za ka shiga wajen earn ɗin nan. So ga earn nan, za ka ga an saka nan wajen, za ka zo ka shiga earn ɗin nan. Idan ka shiga earn, akwai daily check in, sannan kuma akwai task da ake sawa. So dukkanin waɗannan abubuwan suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke da tasiri a hunting. So za ka taɓa kan wannan daily login bonus ɗin nan, za ka shiga. Muhimmancin login bonus shine duk lokacin da ka je ka yi login, so idan ka yi login sau ɗaya, za su baka ticket guda ɗaya. Idan ka yi login kwana 2 a jere, za su baka ticket biyu. Kwana 4 a jere za su baka huɗu. Kwana 7 za su baka ticket guda bakwai. So wannan ticket ɗin shine wanda za ka dinga yin amfani da shi wajen kaɗa shi domin ya baka kuɗi. Shi kuma ƙwan da zai baka shi za ka je ka yi hatching ɗinsa. Misali za ka danna, yanzu ban yi login yau ba, kun ga gashi nan day 80. Yau kwana na 80 ina yin kusan wata 3 kenan ina yi ba tare da ina yin wannan farming ɗin project ɗin na seed. So idan da yanzu zan yi kwana, yanzu ina kwana na 5 kamar yadda kuke gani a nan wajen, gashi nan ina day 5. So da zarar na zo day 7 a jere, one week streak kenan, so za su bani ticket ɗin nan guda bakwai. To misali yanzu bari mu yi assuming ɗin ina da ticket ɗin nan. A ina za ka ga ticket ɗinka, sannan a ina za ka yi hatching ɗin, za ka mai da shi ya koma egg, sannan kuma ya za ka mai da egg ya koma bird? So abin da za ka yi shine ga wani waje nan na alamar gaming an saka nan wajen. So da zarar ka shigo Seed Arcade ɗin nan, da zarar ka shigo Seed Arcade ɗin nan, za ka ga akwai features guda uku. Akwai spinner egg, bayan spinner egg akwai battle seed wanda ba a buɗe shi ba yanzu, sannan kuma akwai merge bird. To ni yanzu zan yi amfani, zan shiga spinner egg ɗin nan ne. So saboda shine a nan ne za ka ticket ɗin da ka samu za ka yi spinning ɗinsa ka samu egg. So za ka shiga. Kar ka manta dai ka yi sharing da Allah waɗanda ba su san yadda abun yake ba, saboda su ma su samu su fahimta. So kamar yadda kuke gani yanzu gashi ina da ticket har guda huɗu. Ina da ticket guda huɗu. Sannan akwai wani ɓoyayyen wani abu a nan wajen da kake gani, wanda ba kowa ne ya san shi ba, treasure hunt ɗin nan. So idan ka shiga ka taɓa wajen, za ka ga akwai wasu tasa-tasai a nan, ka tabbatar ka cinye su. Ni duka na cinye su a nan wajen, shi ya sa kuka gansu, saboda duk task ɗin da yake nan a matsayin ticket guda ɗaya ne, amma suna sa shi ne sau ɗaya.
A matsayin ticket guda ɗaya ne zai baka dama ka samu ticket. Saboda sai kana da ticket wanda ya kai aƙalla guda biyar sannan za ka iya fusing ɗin shi wannan egg ɗin. So kai tsaye bari in yi ma misali da wani, bari na ɗan ƙirƙiri wani account saboda haka. So yanzu bari in koma wajen gaming ɗinmu. Bari in karɓi wannan ɗin. Bari na koma wajen gaming. To da zarar gashi nan zan ƙara shiga spinning. So a nan wajen kun ga ticket ɗin da nake da shi kwata-kwata guda biyu ne. So abin da zan yi shine na farko zan taɓa wajen nan wajen treasure hunt board ɗin nan. To za ka ga akwai tasa-tasai, kun ga ga tasa-tasai nan. To gaba ɗaya waɗannan tasa-tasan abin da ake so shine ka cinye su. Cinye su zai baka dama su ƙara ma spin. Duk task ɗaya spin guda ɗaya za su baka. Idan ka shiga ka ga bai ciwu ba task ɗin, ka ƙara shiga. Kai ta maimaitawa har sai ka tabbatar da ka cinye shi. Gaba ɗaya na cinye tasa-tasan. Gashi kun ga ticket ɗina ya koma guda nawa? Ticket ɗina ya koma guda shida. So a yanzu zan yi spinning ɗinsu gabaki ɗayansu. So gashi nan yana wurgawa, yana wurgawa. Kun ga na samu common egg ne wannan. Wani piece ne na common egg. Ma'ana pieces ake baka fa duk wannan spin ɗin da ake yi, sai ya kai guda biyar za ka haɗe shi pieces ɗin sai ya baka egg guda ɗaya. So spin guda biyar shine yake yin egg guda ɗaya. Five spin will make you one egg. So kun gani gashi nan ina yin spin ɗin, pieces ɗin yana dawowa nan wajen. Ina yin spin ɗin. Saura spin ɗina guda biyu. So gashi nan spin na ƙarshe. So kun ga gaba ɗaya ma duka uncommon na samu, duka common ne kai. To abin da zan yi shine sai ka zo ka taɓa kan egg ɗin, kan piece of egg ɗin, domin ka yi me? Ka yi fusion ɗinsa. Ma'ana ka haɗe shi gaba ɗaya pieces ɗin nan guda shida, sai ka taɓa kai. Za ka ga nan wajen ya sama fusion free. Kawai sai ka danna kan fusion free ɗin nan. Gashi nan zai sama fusion, sai ka ce eh ka yadda. Sai ka danna. So yanzu gashi nan fusion ɗin yayi successfully. So gashi nan kuma ga record ɗin nan, sannan kuma ga ƙwan da na ƙirƙira number ɗinsa nan, sannan ga record ɗin nan a lokacin da na ƙirƙire shi. So komai da komai gashi nan. To ya za ka ga ƙwanka? Za ka dawo kamar yadda na nuna ma a baya, akwai inventory. Akwai nan inventory nan ɗin nan. To nan za ka shiga. Kana shiga nan inventory kawai sai ka zo sai ka taɓa wajen egg ɗin nan. Za ka taɓa wajen egg ɗin nan a nan inventory. Kana taɓawa za ka ga ga ƙwanka nan. Kun gan shi gashi nan. Gashi nan wannan shine ƙwan. Za ka iya yin amfani da yawa da shi ko ka tura ko kuma za dai ka iya yin abubuwa da dama da shi. Ga bird ɗin da nake da ita nan guda ɗaya. So idan ina so na yi hatching ɗin wannan ƙwan, idan ina so na yi hatching ɗinsa, abin da zan yi kawai zan taɓa kansa. Kawai sai in taɓa kan wajen hatch ɗin nan. Nan wajen zan taɓa hatch ɗin nan. Ina taɓa hatch ɗin nan kawai zai yi min hatching. Zan taɓa hatch ɗin nan misali. So sun ce gashi nan yanzu na yi hatching, sun ce na duba inventory zan ga bird ɗita. To kawai sai ka zo wajen bird ɗin nan. Gashi kun ga yanzu bird ɗita ta koma guda nawa? Ta koma guda biyu. Wannan ita ce leader, za ta yi leading ɗin wannan. To yanzu advantage ɗin bird ɗin nan guda biyu shine a nan wajen idan muka dawo baya sai ka taɓa kan wannan bird ɗin taka gata. Kana taɓa kan bird ɗin taka. To idan kana so ka fita hunting, yanzu zan nuna ma yadda ake fita hunting. Ko mutum ne idan zai fita yayi wani abu, to farin cikinsa yana da alaƙa da nasarar da zai iya samu. To ita wannan tsuntsuwar tana da buƙatar ka danne ta, ka danna kanta haka. Misali nan dai ba ita ce tsuntsuwar ba, to sai ka danne wani ɓangare daga jikinta. Za ka danne ta haka. To za ka ga gashi nan wani waje yana tafiya, percentage ɗin yana tafiya, za ka ga ya dawo 100% daga ƙasa wajen idon nan. To wannan shi yake nufin tsuntsuwar ka sa ta farin ciki. Gashi nan daga sama sun sa "Your bird is happy." So wannan yana da alaƙa da nasarar da kamo ma za ta yi ma farauta mai kyau. A yi haƙuri bidiyon ya ɗan yi tsayi. Sannan kuma baya ga haka akwai wannan abun na biyu nan wajen. Shi nan gaskiya sai ka cinye task gaba ɗaya. Sannan shi wa'innan kuma akwai tasa-tasai da yawa. Duk sai ka cinye su har daily login sannan zai baka dama, za ka samu dama nan wajen ya sama 100%. Sai kuma nan abu na biyu nan wajen, na uku kai. To shi kuma nan tsuntsuwar za ka ɗauka, za ka wa'innan worm ɗin da nake da su. Ga su nan akwai worm, akwai wannan common, uncommon da kuma wannan rare ɗin. To abin da za ka yi sai ka taɓa kan uncommon ɗin nan.
Saboda shi wannan tsuntsuwar shine kana feeding ɗin bird ɗin taka. Kun gani? To saura energy ɗaya. Ita tana buƙatar waɗannan tsuntsayen na gaba ɗaya energy biyar za su ja mun. Kamar yadda kuke gani a nan wajen, saura ɗaya. Ita a wannan uncommon ɗin tana a matsayin 4 energy ne. So kun ga da na ba su ita suka cinye, ina buƙatar one energy. To a nan wajen me zan yi? Sai ka zo kan uncommon, sai ka zo kan wannan ƙaraman nan. So saboda ita energy ɗinta gaba ɗaya guda guda biyu ne. To sai ka taɓa. Kun gani sun ce mun "You will waste one energy." Sai in ce eh, na yadda. Tunda ita energy a matsayin energy biyu take. Su kuma yanzu ina buƙatar ragowar energy guda ɗaya ne, sai in taɓa kan sure ɗin nan. Sai in ce na yadda. To yanzu tsuntsaye na sun cika sun ƙoshi. Abin da zan yi kawai shine sai in taɓa kan hunting ɗin nan, wannan alamar kibiya ɗin nan, kamar ka harba su kenan sun tafi hunting ɗin. So yanzu ga shi nan sun ce "Your bird is hunting." So kawai abin da zan yi shine sai na jira zuwa tsawon awa 12, sai na zo na ga me suka kama mini. Kamar yadda a farkon bidiyon na nuna ma yadda na je na zo na gani sun kama mini. Yanzu za mu jira zuwa tsawon awa 12 mu ga, sai na zo na gani yadda abin yake. So amma wannan sabon account ne na buɗe shi, ba zan gwada ma da shi ba, zan gwada ma da babban account ɗina saboda mu ga yawan tsuntsayen da sannan kuma yawan abin da za a samu.
Kai tsaye zan shiga mu ga abin da na samu bayan na je na yi hunting ɗin tsawon awa 12. Bari na fara yin claiming tukunna. So bayan na yi claiming, sai in zo in shiga in taɓa kan wannan tsuntsuwar tawa tukunna. Da zarar na taɓa, so zan ga alamar claim nan a nan wajen. Gashi, to sai in taɓa alamar claiming ɗin. So kun gani yanzu abin da na samu. 19 seed shine wannan reward ɗin da na samu. So wannan shine sakamakon da na samu a wayannan abin da nake da su. Idan na duba inventory, bird ɗita guda bakwai, abin da ta kamo mun kenan. So wannan shine yadda abun yake. Kuma in sha Allahu a group akwai wata dabara da zan ƙara sanar da ita yadda za ka samu egg ɗin ta wasu hanyoyin. Zan yi maka bayani in sha Allahu, saboda yanzu ba zan iya bayani ba, ya yi tsayi bidiyon. Sannan kuma saboda wani yanayi na saboda bawa account ɗina tsaro. Amma in sha Allahu a group ɗinmu na WhatsApp da Telegram zan yi bayani. Kar ka manta ka ɗan yi sharing saboda waɗanda ba su sani ba su amfana. Sannan kuma ka danna mana subscribing. Na gode, sai anjima.